Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Da wayar gari yau Laraba. Sannan mu da kasancewa cikin shirin safe na BBC Hausa, wanda a ciki za ku ji. An samu karuwar mutanen da suka mutu adadi mafi yawa cikin kwana guda tun bayan barkewar annobar corona a Brazil. Yayin da shugaba Bolsonaro ke cewa jazaman sai harkokin kasuwanci sun ci gaba. Duk da gargaɗin jami'an lafiya, a karan farko cutar corona ta bulla cikin sansanonin mutanen da rikici ya raba da gidajensu da ke da matuƙar cunkoso a Sudan ta Kudu. Jami'ai a Najeriya sun ce duk da tsananin buƙatar maganin corona, cikin takatsantsan za su karɓi maganin gargajiya da ƙasar Madagascar ta aika musu.
Shugaban ƙasa ya ce eh, mu karɓi wannan magani tunda dai ita ƙasar Madagascar ta bamu, ƙara duba shi mu tabbatar cewar ba zai yi wa kowa illa ba, kuma sai mu duba ko yana aikin da aka ce yana yi.
Za mu ji yadda Najeriya za ta yi da shi. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da mutum 20,000 ne ala tilas ka tsere daga Najeriya zuwa gudun hijira jamhuriyar Nijar a baya-bayan nan. To kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na karanto labaran duniya. Sunana Muktar Adambawa. Brazil ta samu ƙari mafi yawa na mutanen da suka mutu cikin kwana guda sanadin cutar corona tun bayan barkewar annobar. Ma'aikatar lafiya ta ce mutum 881 sun riga mu gidan gaskiya cikin sa 24 a ƙasar. Ƙwararru sun yi imani cutar za ta ƙara fantsama nan da 'yan makonni kafin ta kai ƙololuwarta, barazanar da ka iya fin ƙarfin harkokin kula da lafiyan Brazil.
The numbers keep climbing, but Brazil's response to curbing the spread of the virus remains chaotic.
Wakiliyar BBC ta ce alƙalma na ci gaba da hauhawa, sai dai ɗaukin Brazil don shawo kan annoba a hargitse yake. Da yawan gwamnonin jihohin ƙasar sun yi biris da na tarayya, wato sun yi biris da tarayya, inda suke ƙara bullo da tsauraran matakai. Shugaba Jair Bolsonaro ya ce bazuwar ƙwayar cutar abu ne da ba za a iya kauce masa ba. Don haka ji zaman ne harkokin kasuwanci su ci gaba saboda a kauce wani gagarumin koma bayan tattalin arziki. Gwamnan California ya bada sanarwar sassauta matakan kulle da aka kakaba wa jiha mafi yawan jama'a a Amurka. Gwamna Gavin Newsom ya ce ofisoshi da wasu gidajen abinci na iya buɗewa yanzu, matuƙar sun bi matakan kandagarki da aka shimfiɗa.
One of the biggest mistakes we can make in this pandemic as we start to move in to a reopening phase.
Yana cewa wani babban kuskure da za mu iya yi game da wannan annoba a daidai lokacin da muke sake buɗe harkoki shine mu yi roman baka kan abin da hakan yake nufi. Lamarin ya zo ne bayan gargaɗi na ɗaya daga cikin manyan masana cutuka masu yaɗuwa a Amurka, Dr. Anthony Fauci, ya yi cewa sake buɗe harkoki cikin sauri na iya janyo ƙarin mace-mace da wahalhalu. Shugaba Trump ya buga saƙon Twitter da ke goyon bayan Elon Musk, babban jami'in kamfanin Tesla da ya sake buɗe masana'antarsa ta haɗa motocin lantarki a California ta hanyar bijirewa ƙa'idojin da jami'an lafiya a jihar suka shimfiɗa. Mako 7 bayan Prime Minister Birtaniya Boris Johnson ya sanar da ɗaukan matakan da ba a saba ganin su ba don katse bazuwar corona, yunkurin sassauta kulle a Ingila ya fara aiki. Hada-hadar gidaje za ta ci gaba, inda aka baiwa masaya izinin kaiwa dillalai ziyara da kuma zuwa ganin gidajen. Ana kuma sassauta tarnaƙai ta yadda mutane za su iya barin gidajensu don fita takaitaccen motsa jiki. Kuma an bari mutum biyu daga gidaje daban-daban na iya haɗuwa a waje, matuƙar za su ba da rata a tsakani. Mr. Johnson ya kuma ƙarfafa wa ƙarin mutane gwiwa su koma bakin ayyukansu. Labaran duniya na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Jami'an lafiya a Sudan ta Kudu a karan farko sun tabbatar da ɓullar corona a sansanonin mutanen da rikici ya raba da gidajensu na ƙasar. Mutum biyu sun kamu a wani sansani da ke Juba, babban birnin ƙasar, da kuma guda a Bentiu da ke arewacin Sudan ta Kudu. Ƙwararru sun yi ta gargaɗi game da hatsarin da za a iya fuskanta idan ƙwayar cutar ta kunna kai cikin sansanoni masu cunkoso da ke ɗaukar kusan mutum 200,000 a faɗin ƙasar. Rikici tsawon shekaru ya bar Sudan ta Kudu da ɗaya daga cikin tsarin kula da lafiya mafi rauni a faɗin nahiyar Afirka. Sakataren wajen Amurka Mike Pompeo ya yi kira ga Taliban da kuma gwamnatin Afghanistan su yi aiki tare don gurfanar da mutanen da suka kai wasu miyagun hare-hare guda biyu a gaban hukunci.
Na farko wani harin bindiga ne kan wani asibitin haihuwa a birnin Kabul, inda aka farwa jarirai masu jego da kuma ma'aikatan jinya. Mutum 16 ne suka riga mu gidan gaskiya. Na biyu kuma ya faru ne a gabashin Afghanistan, inda ƙungiyar IS ta ce wani ɗan harin ƙunar baƙin wakenta ya hallaka mutane sama da 20 a wani gidan makoki lokacin jana'iza. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Tuma Dalla, daidai lokacin da musulmi ke shiga goma ta ɗokin sallah a wannan wata na azumin Ramadan, yanzu hankula za su koma neman dashi da daren Lailatul Qadri.
Waɗannan kwanaki a wurin musulmi kwanaki ne masu muhimmanci da daraja da albarka, saboda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa a cikin waɗannan dareku ne akwai daren Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadr kuwa Allah Maɗaukakin sarki ya ce khairun min alfi shahr, dare guda ne amma wanda ya fi alheri sama da wata 1000 waɗanda babu daren Lailatul Qadr a cikinsu.
To gaba cikin shirin muna tafa da tattaunawa da malami kan abubuwan da ake yi don samun dace da daren Lailatul Qadri. Za mu kamo ragamar shirin daga Sudan, inda Prime Ministan ƙasar ya yi watsi da wani ƙuduri na ƙasar Habasha da ta buƙaci sanya hannu kan wata yarjejeniyar farko da suka cimma kan gina madatsar ruwa mai cike da takaddama a kan kogin Nilu wadda ke dab da kammaluwa. Abdullah Hamdok ya ce har yanzu akwai batutuwa na shari'a da na ƙwararru da suka kamata a magance. Ƙasashen Masar da Sudan sun damu da cewa madatsar ruwan ta yammacin Habasha na iya rage ruwan da suke samu da yawan gaske. Ga Sani Aliyu da ƙarshen rahoton.
Ƙasashen Masar da Sudan na fargabar wannan madatsar ruwan na iya rage yawan ruwan da ke shiga ƙasashen su. Ita dai ƙasar Habasha ta ce a shirye take ta fara tara ruwa a madatsar daga watan Yuli domin ta fara samar da lantarki ga 'yan ƙasarta. Sai dai har yanzu ƙasashen uku sun kasa ƙulla yarjejeniya duk da cewa sun sha ganawa akan batun. Manyan jami'an ƙasar Habasha sun ce ƙasar za ta gaban kanta ko da sauran ƙasashen biyu ba su amince ba. Habasha ta kammala kashi 75 cikin 100 na madatsar ruwan wadda ta laƙaba wa sunan Grand Renaissance Dam. Sai dai Masar da Sudan sun daɗe suna adawa da gina madatsar ruwa kan kogin Nil domin shine ke samarwa ɗaukacin al'ummomin ƙasar ruwan noma da na sha da na sauran ayyukan yau da kullum.
A gaida Sani Aliyu, idan muka je Najeriya kuma, hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a ƙasar NCDC ta ce an kuma samun mutum 146 da suka kamu da cutar corona a ƙasar, don haka yawan masu cutar ya haura 4,700. Alƙalman da hukumar ta fitar a daren Talata na cewa ƙarin masu cutar 57 sun warke. Har yanzu Legas ce kan gaba a jihohin da suka fi yawan masu corona, inda aka sake samun mutum 57 da suka kamu. Ita ma jihar Kano an samu mutum 27 sabbin kamuwa da corona, don haka yawan masu cutar a Kano ya kai 693. Haka kuma alƙalaman NCDC sun nuna cewa Allah yi wa mutum 8 rasuwa a cikin sa 24 da ta wuce sakamakon annobar a faɗin Najeriya. Har yanzu dai muna kan batun corona, inda masana harkokin tsirrai a Najeriya ke ci gaba da tsokaci kan izinin da shugaban ƙasar ya bayar na karɓo maganin coronavirus ɗan ƙasar Madagascar. Ranar Litinin ne shugaban kwamitin yaƙi da corona a Najeriya ya sanar cewa shugaba Buhari ya ba da izinin karɓo maganin, amma a gudanar da gwaji kafin fara amfani da shi. Umar Suleiman wani mai karatun digiri na uku ne a fannin magungunan da akan samu daga bishiyoyi da dabbobi da ma'adanai da ke Jami'ar Ahmadu Bello Zaria, ya kuma shaida Abdulsalam Ibrahim Ahmed cewa ba da tazargade aka haɗa maganin Madagascar ba, saɓanin yadda ake tayayatawa.
Shi wannan bishiyar da suka faɗa a Madagascar ba ta zargade ba ne. Ita ta zargade sunanta Artemisia absinthium da kimiyyance kenan a kimiyyar tsirrai. Ita kuma waccan da suke faɗa a Madagascar sunanta Artemisia annua. Ita ce wadda ake amfani da ita wajen maganin malaria na ACT. Kamar nan a nan Kano, tunda ina nan Kano yanzu sai na ga mutane ana ta zuwa ana ta shan tazargade, wanda kuma wannan bishiyar ta Madagascar ba ta zargade ba.
To me bambancin su?
Ita kamar yadda na faɗa, ita waccan Artemisia annua, ita kuma wacce ta zargade kuma Artemisia absinthium. In ka taho gaba ɗaya a wajen yadda ake kasafta tsirrai, bishiyu sun taho ta waje ɗaya ne, amma daga ƙarshe sun bambanta. Sannan sun bambanta sinadaran da suke cikin Artemisia annua Da kuma Artemisia absinthium ta zargade ba ɗaya ba ne. Ita Artemisia absinthium wannan ta Madagascar, asalin bishiyar daga China take, sai aka kawo Madagascar. Da aka kawo Madagascar, su kuma Madagascar suna shuka ta ne suna kai ƙasashen waje inda ake yin sarrafa magani na bature.
To shin ita wannan bishiya da ka bayyana ta ƙasar Madagascar, muna da shigenta a Najeriya kuwa?
Ba mu da ita, wanda suke kusanci da ita kamar yadda mu bayani ita ce wannan, ita ce ta zargade, amma ba ta zargade ba.
To ko an shigo da irin wannan bishiya ta Madagascar nan Najeriya?
Akwai ta, na san akwai ta, yanzu muna da ita a Kano, kamar ni ma yanzu na tsinko ina sha ni da iyalai na, sannan na san akwai ta a jami'ar Jos, sun yi ta a Lantan.
To kenan nan gaba a iya samun ta a yalwace har a iya samar da magunguna ta hanyar ta?
Eh, za a iya.
To shin a iya samun sinadarin ita waccan bishiya ta ƙasar Madagascar a wasu daga cikin tsirran da muke da su a nan Najeriya?
Eh, za a iya samu, amma ka san yanzu wannan abun sai an yi bincike, shi isa ita hukumar lafiya ta duniya take yanzu adawa da maganin Madagascar, tunda a cikin sinadarai ne sun fi dubu. Kowace bishiya ma sai ka samu sinadarai bila adadin. Ba a san wanne ne takamammai yake kawar da cutar COVID-19. To shine suka ce a bari a bincike sai an gano takamamme wanne ne yake kawar da cuta.
To mu nan a Najeriya muna da wani tsiro wanda za a iya amfani da shi a samar da maganin cutar ta corona?
Eh, a gargajiyance akwai irin kamar wannan nonon kurciya. Maybe ban sani ba wasanta, na san ai kai Bafulatani ne. Nonon kurciya.
Wato wani tsiro ɗan gajere da ke bin ƙasa wanda in ka ɓalla shi sai ka ga ya fito da wani ruwa kamar madara.
Exactly, to shi ma wannan zai iya maganinta. Sau yana because yana ita ce da turanci ma ce mata ake asthma plant.
To kamar wannan tsiro na nonon kurciya da kai bayani, ana da wadatarsa a Najeriya yadda za a iya samar da magani ta hanyar sa?
Za a akwai shi wadatar, shi wannan ai da kansa yake fitowa kamar weed ne, duk inda gari gashi nan da a cikin gari in dai ciyawu suna fitowa to za su zo. Ba wani magani ake buƙata da yawa ba. A wanda muke da shi a Najeriya zai iya maganin duk waɗanda suka kamu tunda ba su kai mutum 5,000 ba, kuma magani ne ɗan kaɗan ake sha, kuma insha Allah in dai suka sha zai maganin cutar.
Umar Suleiman kenan mai karatun digiri na uku a fannin magungunan da akan samar daga bishiya da dabbobi da ma'adanai a Jami'ar Ahmadu Bello Zaria. To har yanzu dai kan wannan batu, abokin aikinmu Yusuf Ibrahim Yakasai ya tambayi babban jami'i a kwamitin shugaban ƙasa kan yaƙi da corona a Najeriya, wato Dr. Sani Aliyu, game da halin da ake ciki na wannan magani ɗan ƙasar Madagascar.
To ka san shi wannan magani, wato abin da ake kira kamar herbal wannan concoction, wato
Maganin gargajiya ne.
Kamar maganin gargajiya ne da su mutanen Madagascar suka ce yana maganin corona. Amma ba a bi da shi ta yanda aka saba ba ta na gwaje-gwaje ya zamana kamar yanda modern magani, wato irin su Maganin zamani yawa, saboda maganin zamani ana gwaje-gwaje kafin a tabbatar cewa yana aiki.
Maganin zamani.
Kuma kamar ita wannan cuta ta corona, kusan kashi 90 daga cikin 100 na wayanda suka kama ta warkewa suke sumul. So za ka iya cin goro ma ka ce ya yi maka magani saboda ka warke, ko ka sha ruwa ka ce ai ruwan nan da kake sha shi ya warkar da kai. Saboda haka da wuya a tabbatar a ce wai wannan magani shine ya sa mutum 55 a Madagascar suka warke. So shugaban ƙasa abin da ya ce shine tun da dai sun ba mu, ba a mai da hannun kyauta baya. To amma za mu kai ma'aikatanmu da suka saba irin wayannan gwaje-gwaje su duba su tabbatar cewa na farko maganin nan bai da wani illa, na biyu kuma yana yin abin da aka ce yana yi. Ba mu da niyyar mu ba wa kowa sai an bi ka'ida, an yi gwaje-gwajen da ya kamata.
Kamar Zuwa yaushe ne za ku fara gwada shi wannan magani?
Wannan abu ba wani hanzari a ciki. Za mu tura su masu gwaje-gwajen su duba, amma ka san ko gwaje-gwajen da ake na maganin zamani, abin da ake kira clinical trials, idan aka fara ana yin shi daga mataki zuwa mataki. Amma shugaban ƙasa ya ce eh, mu karɓi wannan magani tunda dai ita ƙasar Madagascar ta ba mu, ƙara duba shi mu tabbatar cewar ba zai yi wa kowa illa ba.
Kamar
Sannan kuma sai mu duba ko yana aikin da aka ce yana yi.
Kuna sa ran ranar da za a kawo shi wannan magani?
Ba mu sa rana ba a kai, na san dai a yanzu yana wata ƙasa, Equatorial Guinea, I believe. Insha Allah za a tura karɓo magani.
Dr. Sani Aliyu, babban jami'i a kwamitin shugaban ƙasa kan yaƙi da corona a Najeriya. To idan muka je Kano, nan gaba a yau ne ake sa ran fara sauraron ƙarar da hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar ta shigar a gaban wata kotu kan wani shugaban ƙaramar hukuma na Kano. Hukumar dai ta gurfanar da shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Alhaji Kabir Fanshekara ne bisa zargin karkatar da kayan tallafi da gwamnati ta samar da rabawa ɗaukacin al'umma. Ga ƙarin bayanin wakilinmu na Kano, Khalifa Shehu Dokaji.
Hukumar ta ce ta shigar da kara kan shugaban karamar hukumar ne bayan samun korafi daga 'yan karamar hukumar na zargin raba kayan tallafin da ya kamata a baiwa al'ummar yankin, amma sai aka baiwa 'yan siyasa da jami'an tsaro da ke karamar hukumar tasa. Ta ce masu korafin sun yi zargin cewa an raba wa 'yan sanda da jami'an tsaro na farin kaya da na shige da fice da kwamandan Hizba da ke karamar hukumar kayan tallafin a maimakon talakawan da aka samar da kayan domin su. Ta kara da cewa laifin da take zargin Kabiru Ado Panshekarar da aikatawa ya ci karo da sashe na 315 na kundin Penal Code da sashe na 26 na dokar hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta 2018 da aka yi wa kuskurima. Muhuyi Magaji dai Rimin Gado shine shugaban hukumar ta ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar ta Kano. Ya gano haka.
Koke muka samu, koke muka karɓi kayan, sai suka je sai suka rarrage wanda ya kamata a kai kowanne mazaɓa, sai aka rarrage. Misali, a Dan Maliki suka cire guda 50, a Kumbotso suka cire ko guda biyar ne, ga sunan dai da yawa suka cire. To kaga mu a matsayin mu na hukuma da magani ya saba wa sashe na 26 na dokar da ta kafa nan gidan da kuma shi kansa dokar Penal Code. Akan haka ne muka je muka gurfanar da shi gaban kotu.
To sai dai na yi ƙoƙarin tuntuɓar shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Alhaji Kabiru Fanshekara domin jin martaninsa kan wannan zargi, amma sai dai hakan bata samu ba. Sai dai a wata sanarwa da ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta ƙasa ALGON reshen jihar ta Kano ta fitar, ta ce dukkan shugabannin ƙananan hukumomin da ke jihar sun janye hannunsu daga cikin tsarin rabon kayan tallafin da ake gudanarwa. Sanarwar ta dai ambato shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin jihar Alhaji Laminu Sani na cewa ƙungiyar tasa ta nuna rashin jin daɗin su bisa ga yadda hukumar ta zargi ɗaya daga cikinsu da karkatar da akalar tallafin duk da cewar sun jima da tsame hannunsu daga ciki. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.
To yanzu a kanan ƙarfe 7 saura minti 13 agogon jamhuriyar Nijar, Kamaru da Chadi da kuma Najeriya, daidai da 6 saura minti 13 agogon Ghana. Shirin safe kuke sauraro kai tsaye ta rediyo da kuma ta shafinmu na intanet bbchausa.com har ma da ƙarin wasu kafofin. Gaba a cikin shirin za ku ji yadda shugaban kwamitin ilimi mai zurfi na Majalisar Wakilai a Najeriya soki shirin ciyarwa a makarantu na gwamnati. To madalla, hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan mutum 23,000 ne tashe-tashen hankula suka tilasta barin garuruwan su a shiya arewa maso yammacin Najeriya zuwa Nijar tun daga watan jiya na Afrilu. Adadin mutanen da ke tserewa zuwa jamhuriyar Nijar ya kusa ninkawa har sau uku, in ji hukumar daga bara. Ta ce galibin mutanen mata ne da yara kuma sun gudu ne daga jihohin Sokoto da Zamfara da kuma Katsina bayan kai musu hare-hare. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Hukumar ta ce an kai hare-hare mafiya muni ne a jihar Katsina waɗanda suka laƙume rayuka 47, abin da har ya kai sojojin ƙasar kai hare-hare ta sama domin fatattakar maharan. Kakakin hukumar Babar Baloch ya shaidawa wani taron manema labarai cewa suna aiki ne tare da hukumomin ƙasar ta Nijar domin kai aƙalla 'yan gudun hijira 7,000 a tudun mun tsira, inda za su iya samun ruwa da abinci da kuma muhalli. Ya ce haka ma ana tattaunawa da jamhuriyar ta Nijar don ta amince da masu ƙaurar daga Najeriya zuwa cikin yankunanta a matsayin 'yan gudun hijira kafin a san matsayin da za a ɗauke su. Najeriya dai ta rufe dukkanin iyakokinta a watan Maris domin daƙile bazuwar cutar coronavirus wadda ta kama fiye da mutane 4,600 a ƙasar, inda 150 daga cikinsu suka mutu. Ta fara ne da rufe wasu ɓangarori na iyakokin domin hana fasa ƙwauri, ko da yake mutane sun ci gaba da tsallakawa duk da haka. Hukumar ta ce akan bar 'yan gudun hijira daga Najeriya su nemi mafaka a Nijar duk da rufe iyakokin domin neman abinci da matsuguni da kuma muhimman abubuwan rayuwa, ciki har da kiwon lafiya. Mr. Baloch ya ce kimanin 'yan Nijar 19,000 su ma sun arce daga matsugunansu a cikin ƙasar saboda rashin tsaron da ake fama da shi a yankunan da ke kusa da kan iyakoki, inda yawancinsu suka fake a jihar Maraɗi.
To a yau ne aka shiga kwanaki na 10n ƙarshe na watan azumin Ramadan, waɗanda a cikinsu ne ake samun dararen da suka fi daraja a addinin Musulunci. Kan haka ne kuma Yusuf Ibrahim ya kasa ya tattauna da wani malamin addinin Musulunci, Dr. Mansur Isa Yelwa, inda ya fara tambayar sa muhimmancin waɗannan darare.
Waɗannan kwanaki a wurin musulmi kwanaki ne masu muhimmanci da daraja da albarka, saboda ya tabbata.